Ikon Allah sai kallo. Hausawa na cewa siyasa mugun wasa. Wai kuwa kun san cewa duk da cewa zaɓaɓɓun shugabanni da suka haɗa da shugaban ƙasa da gwamnonin ƙasar nan da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun dokokin jihohi ba su kammala cika watanni 6 cif cif a bisa karagar mulki ba, amma har 'yan siyasan ƙasar nan sun fara kitsa yadda zaɓukan shekarar 2027 za ta kasance. Wai ko kun san cewar har zuwa yanzu wannan matakin kotunan sauraron ƙararrakin zaɓe daga matakin kotunan ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli ba ma su kammala yanke hukunce-hukuncen zaɓukan da ke gabansu ba? Kuma har yanzu zaɓaɓɓun shugabanni ba ma su gama gane bakin ludayin shugabancinsu ba ma. Al'umman ƙasar nan masu dangwala ƙuri'a ba ma su kai ga kammala gane bakin zaren shugabancin jagororin da suka dangwala wa ƙuri'a ba. Amma 'yan siyasar ƙasar nan har sun fara kitsa yadda suke fatan ganin yadda zaɓukan shekarar 2027 da ke tafa za ta kasance. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar na babban jam'iyyar adawa ta PDP, bayan hukuncin kotu da ta jaddada nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC, ya roƙi sauran jam'iyyun adawa da jagororinsu da zo su haɗa kai don kawar da jam'iyyar APC mai mulki. A cewarsa, lokaci yayi da ya kamata a kawo ƙarshen mulkin yaudara a ƙasar nan domin ciyar da al'umma gaba ta fannin tattalin arziki, inganta tsaro da kuma kafa ƙasa. Masana harkokin siyasa a ƙasar nan irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na ganin haɗin kan abu ne mai kyau, amma a cewarsa Alhaji Atiku Abubakar ya makara, ganin cewar shi kaɗai ne ke da wannan ra'ayin. Za a iya samun haka ne kawai idan kowa na da burin haka. To amma duk da haka, sakataren yaɗa labarai na riƙon ƙwarya na jam'iyyar Labour Party mai adawa, Obiora Ifoh, ya ce wannan kiran na Alhaji Atiku Abubakar abu ne mai kyau, kuma al'umman ƙasar nan za su yi maraba da hakan la'akari yadda ƙasar nan take tafiya a halin yanzu. A wani ɓangaren kuma, jam'iyyar NNPP wacce ake wa lakabi da mai kayan marmari ta ce wannan kiran na Alhaji Atiku Abubakar ba shi da bambanci da shan magani bayan mutuwa. NNPP ta ce ta bakin sakataren yaɗa labaranta shi ma na riƙon ƙwarya Yakubu Shedam, ta ce za su yarda da haɗin gwiwar maja ne kawai idan har Alhaji Atiku Abubakar da jam'iyyarsa ta PDP za su yarda su mara wa ɗan takarar shugabancinsu baya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, na ganin ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. To akan haka, menene fatan al'ummar ƙasar nan akan kiraye-kirayen jam'iyyun adawa na a zo a yi maja don ganin an kawar da jam'iyyar APC mai mulki? Shin talakawa ma yanzu ta siyasa suke yi? Me talaka ke cewa game da zaɓukan shekarar 2027 da ke tafi? Don haka ne, hakan na nuna cewa talakawa sun gaji da mulkin jam'iyyar APC wanda har yanzu ma bata cika shekaru 9 da kama mulkin ƙasar nan ba. Za ku aiko mana da ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Demokradiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku samu yanku na salula. Kai ba ma haka ba, in kuna so za ku iya aiko mana da ra'ayinku kai tsaye a shafinmu na Facebook ko kuma ta manhajan WhatsApp a nambanmu da ke kan akwatin talabijin ɗinku yanzu haka.